To masu kallon mu da sauraron mu, a gurguje da fatan an kwana lafiya an tashi lafiya. A gurguje dai ga wasu fuskoki nan guda uku na duniyar damben gargajiya na al'adarmu ta ƙasar Hausa, wato da ke faɗin duniya. Gefe na nan ga mai jan riga nan, watan Bahagon Ali Kansila, tsakiya kuma ga autan 'yar biyar nan, mai hula sanyin kuma kowa ya san watan Dogon Sarƙa ne. To a gurguje dai yanzu Allah ya sa muka haɗu da su muka yi kyakkyawar wannan tsintuwa. Da fatan za ku biyo mu ku ji yadda za mu ɗan gana da su masu kallon mu. To Bahagon Ali Kansila, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau wallahi, wannan ya safiya ya aiki.
To alhamdulillah. Autan 'yar biyar, kai wa masu kallon mu da sauraron mu magana, kai musu sallama da masoyanku na duniya kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Supporter Gurmaɗa, Jamus, Kudu, Arewa.
To sai kuma wato Dogon Sarkan Gurmaɗa, shi ma za ku ji magana daga bakin shi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, da fatan dai kun tashi lafiya. To ya harkoki yau, ya safiya?
To.
Kuma fata alkhairi.
To alhamdulillah. Masu kallon mu duka dai ko ya da kun san cewa duniyar dambe yanzu ta wannan iskan mai kaɗawa ta dawo birnin Shehun jihar Sokoto, inda ake fafata wato gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. wato Ahmed Aliyu PhD, wanda aka yi ta fafatawa ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Yau gashi Allah ya nuna mana an zo kwata final, kuma kwata final ɗin shi ma an gama shi, amma wato duka wasannin babu wanda ya yi gwani, sai yanzu ake so a ƙara maimaita shi. To a gurguje za mu fara da shi kansa wato Bahagon Ali Kansila, duk da dai yana cikin wannan gasa kuma shi ma ya yi rawar gani, ya yi bajinta, duk da dai cewar ga yanda wasan ya zo, za ku ji magana daga bakinsa. Bahagon Ali Kansila, da kai dai aka fara fafata wannan wasa tun daga farko har ƙarshe, kuma kafin a fara wannan wasa ka dambata a wannan birni na Shehun jihar Sokoto, wanda akalla ka yi damba guda 18, ka yi kisa biyar. Ko za ka tuno kisoshin da ka yi?
A zan tuno mana.
Kamar wanne za ka iya tunawa?
Na buge Aljana Ali Kanan Bello. Na wa Bahagon Sama'ila kisa biyu.
Ƙwarai kuwa.
Na wa Fesal na Dogon Auta kisa ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Na wa Dogon Messi kisa ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Na wa ɗaya, na wa ɗaya Sakiru kisa biyu.
Eh ƙwarai, zahiri tabbas.
Sai kuma
Tabbas nake jin ma ba ma biyar ba ne, takwas ne ma.
Takwas ne.
Ka yi wa ma ko Habin Inda ne?
Yawwa, na wa abun Inda shi ma kisa ɗaya.
Yau wani ina da tunanin kuɗin ya kisa takwas kai. To cikin wa'annan dan bayan akwai wanda har gobe kana jin sa ba za ka manta da ya ba za ka manta da shi ba, ko wata wahala da ka sha, ko kuma wata nasara da kai, ko kuma wani abu da kai wanda ba ka mantawa cikin wa'annan dan bayan da aka lissafo guda takwas?
To, a gaskiya dambe na da ɗan yalo damben mota. Dan gaskiya shi ma gani kamar tun turmin farko zai buge ni.
Dama shi ba ku taɓa damba da shi ba kenan.
Ba mu taɓa dambe da shi ba sai damben motar nan da ta haɗa mu da shi.
To.
Kuma Allah ban sa'a turmin farko na buge shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya dawo neman fansa na bashi fansa kuma na buge shi.
Tabbas, tabbas zahiri, tabbas Bahagon Ali Kansila. To a gurguje an ce akwai wani wasa da ka so ka yi kwanan nan wanda 'yan damben arewa suka yo ca suna yi maka magana kan ba za ka yi damba da wannan ba. Ba a san kowaye shi ba, kowa ya yi mamaki, ana ta maganganu a yanar gizo cewar to Bahagon Ali Kansilan shi ne ya ji tsoro ya ce ba zai ba, su arewata suka zo suna ba shi haƙuri ya yi ne ko yaya. To sai ga shi Allah ya sa mun gamu da kai.
To zuwa yayi na kama Bahago Alin Tarara ya ce ba zai yi ba. Shi Bahago Alin Tarara ya ce ba zai yi ba. Ya samu dambe sai ya kama ni shi wannan, ni ban ma san shi ba, baƙo ne.
Eh, ana ce mai bako ba a san halin ka ba daga Jamus.
Ya ɗaure na ɗaure mun zo cikin hili, autan Mamman ɗin nan da Kaddara autan Dan Bunza suka zo suka kama bani haƙuri, suka ce da Allah ka yi dambe da shi ya. Da Allah in yi haƙuri ka yi dambe da shi. To ko ya ce yana iyawa, suka ce to su ko ba su bari shi dambe da ni. Yan kallon su dai suka hana, suka ce ba a dambe.
To ai an ɗauka cewar ya kai ake cewa Ya kai ne kana cewa ba za ka yi ba, ashe abin da ya faru kenan.
Kai ko ai mu Gurumada babu dan damben da za a so a ce wai mu ake hana mu. Ai mu kaɗan na naman kwaɗo kwacce mu lahira hika kwana. Ai mu Gurumada muna ka dambe, kuma mu da ya ka Gurumada ya kama dambe an hana shi. Ko ya yi ƙarhin ka sai an ƙyale ka, idan ka ci bari gobe za ka sani wanda za ka ƙara yi.
Kana sani shigar da
Na'am.
Ka gani mu kan Gurumada ba a hana mutum dambe.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Bahagon Alkansila.
Ya ka kan Gurumada wai an hana shi dambe.
To Bahagon Ali Kansila, ana ta maganganu akan cewar Bahagon Ali Kansila babba da ƙarami. An kasa tantancewa, wasu su ce kai ne babban, wasu su ce a'a wancan wanda ya damba a Katsina aka bashi sarauta ya zama sarkin yaƙin wato Lamiɗan Katsina na farko shine babba. To yau dai ga maciji ba a nuna ja. Bahagon Ali Kansila, ya abin yake tsakaninka da shi wannan ɗan uwa naka?
To, ka san shi bahago ne, ni bahago ne, kuma mai gidanmu ɗaya.
To.
Amma shi ba mai gidana ba ne.
Shi wancan na Katsina.
Shi bahagon. Ko shi ka tare yanzu ka tambaye shi ka ce shi yaro na ne, ni yaron shi ne kai, zai ce ni ba yaron shi ba ne.
To.
To ka gani dai mai gidanmu a ɗaya da shi ya.
To ya riga ka fara damba ne ko ka kai ne ka riga shi?
To gaskiya ni ban sani ba, amma shi dai ni dai kawai dai ko da muka haɗu da shi gaskiya shi ya ga ina da girman shi, ina da girman shi. Wanda zai tambaya ya ce wai mai gidanmu ko a'a, to kaga dole ne ni kuma da na ga yanayin jiki ina da girma ya ni girma, sai na bashi shugabanci, sai na ce shi ne mai gida.
To.
Duk wanda ya tambaye ni sai in ce shi ne babba.
Ok.
In raba ma yan kallo gardama kawai sai in ce eh shi ne babba.
Ok, to wato dai a taƙaice dai a gaban ka ya zo dambe kenan, a gaban ka ya fara dambe.
To ni ban ce wa gaba na fara dambe ba saboda ni ban tashi tare da shi ba, muna yara wuri ɗaya.
Ok. Kai a gurin shi wato shi Ali Kansilan.
Shagon Ali Kansila shi ne mai gidanmu.
Shagon Ali Kansila ko?
Ali Kansila a gidan dambe kakanmu ne, amma da yake dambe ce sai kaga ana kiran mu Bahago Ali Kansila, amma Shagon Ali Kansila shi an mai gidanmu.
Madalla. To. Ok, shi wato shi Ali Kansilan kakanku ne dama shi.
Kakanmu ne a gidan dambe.
Ok, shi ne lakabin sunan ya bi shi.
Yawwa. To mu kuma Shagon Ali shi ne mai gidanmu.
To dama to shi Shagon Alin kun yi zama da shi kenan kai a gurinsa ka tashi.
Ma wurin mishi na tashi to ina yaro.
Na'am.
Dai da na fara girma ne sai ka san shi ya cika damben ƙauyuka, ni kuma na bar damben ƙauye gaskiya.
Yake
Ba irin Sokoto ka gane da irin manyan garuruwan nan.
Eh, ka zama kai sai dai na birni.
Yawwa.
Ok, to.
Kuma shi Shago Ali ɗan damben area kudu ne.
Shi wa fa?
Shago Ali Kansila gaskiya.
Ok, ya fi yin.
Duk yawa yan dambe sun san Shago Ali, amma kuma irin ma shiga area kudu nan.
Ok.
Area Neja kudu.
Ok, ba dai nan arewa ba, irin nan ƙasar arewa, ya fi yin can wajen kudu.
Gaskiya.
Ok, to Ali Kansila, to masu kallon mu a gurguje dai kun ji maganar Ali Kansila tsakaninsa da wato dan uwan shi wanda suke ɓangare guda ɗaya, shi ma wancan Bahagon Ali Kansila. To Bahagon Ali Kansila, a gurguje kafin za mu dawo kanka. Shi ma dai wannan fuska kun santa, wanda a duniyar dambe babu shakka ya yi rawar gani wanda ba za a manta da shi ba a ɓangaren Gurmaɗa. Tabbas ya yi rawar gani a jihohi da dama na wannan al'ada tamu ta ƙasar Hausa. Shi ma za ku ji magana daga bakinsa. A autan biyar, za ka tuna wasu dambaye da kai wanda ba za ka taɓa mantawa da su ba, da wani kisa da kai wanda ba za ka taɓa manta da shi ba, ko kuma wanda aka maka?
To kayan kisa tun da muna yi ana muna. dole mu manta da su.
Dama dole ne.
Tunda abu ya yi yawa.
Gaskiya ne.
Wani ma ɗan dambe sai mu haɗu da shi ma ana ce mana wani wani ba mu iya sani, sai mu haɗu da shi mu ga ka wannan ka na san shi, na buge shi ko ya buge ni.
Na'am.
Don duniyar dambe yawa gare mu, muna da yawa da
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don kana Gurmaɗa haka badda kana tun kana yaro kana dambe haka bar dambe baka san wani Gurmaɗa ba, ba don ba ka haɗu da shi ba. Akwai wa'anda Gurmaɗan ƙauye, ko wa'anda Gurmaɗa masu hitowa wata wata ko shekara shekara, ko wa'anda kai kuma lokaci ko wani lokaci kana ana ganin su suna tare da su. To duk Gurmaɗa yanzu mu wa'anda ma ba mu gani a YouTube ko ba mu haɗuwa da su a can nesa ba a cika sanin su muka yi ba.
Haka ne. Haka.
A dambe dai gaskiya mun ɗai daidai gwargwado, ko muna godiya Allah, muna da addu'a iyaye.
Na'am. To a gurguje wato ya autar yan biyar, Damban ku nawa da Ramadan?
Ramadan dambe mu bai gaskiya.
Kwata-kwata a duniya?
Gaskiya.
To kisa nawa ya ma kai kuma kisa?
Biyu ya min.
Ok, kisa biye maka duka damban ku.
Insha Allah.
Ok, bacin wannan damban ba ku ƙara yi ba.
Mu ƙara yi ba.
Autan yan biyar, shi yan biyar ɗin, ka gane shi yan biyar mai gidanka, ya kuke da shi?
Eh, yan biyar mai gidana ne, sannan yan biyar yayana ne, don uban mu ɗaya da shi.
Shi yan biyar ɗin.
Uban mu ɗaya da shi. Komai namu kuma guda ɗaya ne.
Oh.
Yawwa. Mai gida ne don ɓangaren dambe, amma kuma ya wuce mai gida gaskiya. Don uba ne gare ni. Don babban duk a ubanmu shine babba.
To.
Shine babba gaba ɗaya. Kako ai wannan ya wuce mai gida, uba ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ba wai tsakanin da yadda ba wai ɓangaren dambe ba ne ko ɓangaren wani bariki, a uba ne gare ni ne.
Duk jinin ku ɗaya.
Gaskiya.
In an tsaga jininsa za a ga irin naka.
Komi ɗaya ne.
To, masha Allahu. Autan yan biyar, lokacin da ka ji ciwo, an taɓa cewa an maka operation a jihar Katsina, wanda wani mai gida naku wanda ake ce mai dakta, wanda shine ciyaman na Gurmaɗa yanzu na jihar Katsina. An ce kusan irin ciwon kuɗe da Ramadan yanda labari yake zuwa, amma kai tunda wato wannan daktan ya buɗe hannunka, wanda mu ma babu shakka mun je mun duba ka, ban mantawa da ni da Bahagon Mai Bulala, kana wannan asibiti nashi a kwance. Dama lokacin da ya buɗe hannun an ce mun ga kamar operation aka maka, don mun ganka a ɗakin operation. Tunda aka maka wannan gyaran, hannunka ya ƙara tashi ko lafiya lau, ko kuwa a'a an ƙara wani abu ne?
Gaskiya ni hannuna ko irin ma da ake cewa wai in ka yi irin rauni ka gaucewa ko wani abu lokacin sai yana ciwo ko me lokacin sanyi ko yana ciwo kana jin shi. Ni hannuna tun da aka yi mai aiki gaskiya alhamdulillah, hannuna ma yanzu da nake jin ƙarfi wannan ko wanda da lafiyan nan bai da ƙarfi a gani. Tun da aka yi mai aiki hannuna ni kai ni in ma ba dibi ne ba. Na wata ranar dubu na diga jikina yankan nan da aka na abin nan tiyata Ina mantawa ma na taɓa rauni a jikina gaskiya.
Na aikin nan, eh. To.
Don dattan nan ya mun ƙoƙari, ya mun halacci, kuma datta ba ni me zan cewa datta ma yanzu in ba godiya ba, don ban da abin da zan ce mai, ban da abin da zan yi mai.
Gaskiya ne.
Don datta ya taimaka min, ya taimaka min, ya taimaka min, ya taimaka min, don datta ya yi mai aiki.
Gaskiya ne.
Kusa aiki 300,000. Datta bai ce bai son ko naira 5 ɗina. Datta gidan shi ne tun da na sai da na yi wata 7 asibiti. Abinci datta ne, kuɗin kashi datta ne, tuwayen sawa datta ne. Kai datta ni kawai abin da zan bambanta datta da uban da ya haye ni haihuwar da ya min. Kuma datta ai duniya mai bai bani ba, wanda ya baka lafiya ai baka da kamar shi.
Allahu akbar. Wannan gaskiya ne.
To ni datta ba abin da zai yi mai ko zan ce mai in ba fata alheri ba da godiya da abin da ya min.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah. To dogon sarkan Gurmaɗa. Dogon sarkan Gurmaɗa, ga ka ga 'yan uwanka duk kuna tare muka yi tsintuwa. Gashi nan mun ɗan juyo kanka kai ma ga ɗan uwanka nan Bahagon Ali Kansila, an dai ji abin da ya faɗa da kuma shi ɗaya ɗan uwan naka Autan yan biyar, ga ka kai kuma dogon sarkan Gurmaɗa. Dogon sarƙa, Allah ya sa ka yi nasara a dambaye na wannan gasa ta gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ake fafatawa yanzu, an kai kwata final, gashi nan kuma an ƙara yin kunnen doki a sakamakon wannan wasa wanda ya rage na fidda gwani wanda ake so mutum uku su fito. To an ga dai kayi wasanni da dama, kayi nasara, yanzu kuma wasan da ya rage, wannan wasan kun yi shi na farko da kai da abokin wasan naka Shagon Kosilaye.
Turo shi na ga.
To ka samu wani abu ne wannan wasa naku da ka buga kai da abokin wasan naka Shagon Kosilaye, ka ga bambancin dambe koko ka ga wani abu sabo, koko ka ji daɗin damben, koko akwai abin da ya baka wahala a cikin damben wanda baka taɓa sha ba?
Gaskiya damban ba wata wahala.
To.
Ba wata wahala, kuma ka san damban mu tsakanin mu da Shagon Kusa ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba.
Tunda muke ba mu taɓa dambe ba, ko haɗa mu an kai ma asali sai dai shi ban hannu in ba shi hannu kai mu ce da mu ba taɓa haɗa mu da shi ba.
Ok.
Amma ko wani dambe da muke yi a Kano lokacin damben 500,000. An ka dambe kuma sai ta haɗu mu da shi.
Na'am.
To lokacin kuma kudu shi kaɗai ya rage, mu kuma Gurmaɗa muna da mutum huɗu.
Ok.
To kuma ba mu dambe da shi. Sai ya zo ya samu Auta yadda ya ce, "Auta, ka je dambe ta haɗu mu da Dogon Sarƙa, kuma gahi tsakanin yara ku babu dambe." Ya ce kuma dambe ta haɗu mu. Ya ce sannan kudu ni kaɗai na rage, yanzu in nace zan jaye mu dogo, kudu za su ga kamar bai musu adalci ba.
Gaskiya ne.
Ya ce amma mu tunda muna da mutum huɗu. Sai ya ce ma Auta, to Auta ya min magana sai in je mai damben, in bari kawai a bashi kisa.
Ok.
Sai Auta zai min magana, da yake shi Auta gaskiya muna tare da shi a kowane lokaci.
Na'am.
Duk abin da ya yarda da shi ne ma zai yi aminta.
Ai ku yawanci Gurmaɗa ma haka kuke.
Gaskiya haka ne. To sai ya zo ya sami ne wannan magana. Ni ce to ni bai da matsala, tunda shi ya nuna shi ma zai iya ban min, da a ce kamar Gurmaɗa mu ne, kamar wasu kudu ya ce suna da mutum haka.
huɗu, Ku kuma kuna da ɗaya.
Zai iya ban min haka.
Ok. Ok.
Sai na ce to tunda ya nuna haka ɗin kawai ni na bar mai kawai.
Ok.
An ga kira mu ɗaura hannu, mai ɗaura hannun shi, ban ɗaura hannu ba, an ga ce mu tako turu, mun ka tako. An ga ce ya aka yi, ni ce kawai a baya kisa, aka ɗaga hannun shi kawai sai aka hure damben.
Ok.
To wannan abun gan kisar da na bashi shi a sanadin lalacewa wannan damben, sai ba kai ƙarshen damben ba.
Ok. To daga wannan haɗin kuma sai wannan na Sokoto.
Daga wannan haɗin kuma sai wannan Sokoto. To kaga wannan damben shi da yake yanzu kowa mota yake so, ba mu magana wai wani hishan yi mota.
Gaskiya ne.
Dole dambe ne.
An zo kan gaba, gaskiya ne.
Dole dambe ne za a yi kawai dai, duk wanda Allah ya kaddara shi mai rabo ne kawai ya wuce. Shi Wannan lokacin dole dambe ne za a yi.
Gaskiya ne. To yau
Damben gaskiya wancan dambe ba a taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba, ya haka muka ji.
Kuma ka san duk dambe zan ba a taɓa yi ba, dole an ka zo yin shi dole sai ya ba wani matsala.
Wannan gaskiya ne.
Amma an kai so ɗaya, to kila wani shi zai iya canza wani target ko kuma kowa ya canza.
Wannan gaskiya ne.
To kaga yau da yan Allah ya damben za a yi ta ƙare yan Allah yadda.
To sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu, a gurguje kan lokaci ya ja, kun ga wa'annan fuskoki ta wa'annan jarumai na ɓangaren Gurmaɗa, wato Bahagon Alkansila da Autan Yan Biyar da kuma shi kansa wato Dogon Sarkan Gurmaɗa. To masu kallon mu, musamman Bahagon Alkansila, akwai iyayen gidanku irin su wato mai girma Talban Minannata, da irin su Alhaji Tukur Sakkwato, da irin su Alhaji Abubakar Kalambaina, da irin su Aminu Fansi, da irin su Alhaji Abu Fari, da irin su Isa Yari, irin su Yusuf Yalo, irin su Hajiya Madina ta Yamai, da irin su Alhaji Sani na garin Difa, da kuma ire-iren su Dr. Babangidan Gurmaɗa, ciyaman na jihar Katsina, da shi da su DPO kan Giwa, da irin su Almanaja, da irin su Alhaji Tukur Ambursa. Ga su nan dai ba adadi, da irin ga wasu ma dai sai dai su kira mu ta waya, da sauran gurmaɗoɗi na duniya wanda suke mata, wato wanda suke muku fatan alkhairi, me za ku ce musu?
To muna godiya da abin da suke muna.
Mun gode.
Mun gode, kuma su yi haƙuri da mu waƙa da Allah a ƙara haƙuri.
Mun gode, Allah ya kuma a tattaya mu da addu'a, motar ga muna son mu za mu ci ta Gurma da yardan Ubangiji.
Muna godiya, Allah ya saka Don mu har yanzu ba mu da fargaba don an cire wani, an cire wani, insha Allah tana gurin mu da yadda Allah. Su dai su taya mu da addu'a da taimako da irin wanda don kasu gaji, kuma kasu dibe mu da wani abu da Allah da wata manuwa ta dibin wani kaza ne, wani kaza ne.
Abin da suka kasu gaji,
A ku yi haƙuri da Allah, kuma kuna jin Har ga Allah.
Gurma da tsinciya ɗaya muke.
Muna abubuwa wanda ya kamata, muna kuma abubuwan da bai kamata ba.
Wallahi gurma da tsinciya ɗaya muke, ba wariya.
To da Allah in mu yi ba daidai ba, ku kira mu, ku yi mana wada, ku ce mana abu kaza, wani ka gyara kaza, ka kure wuri kaza. Ba wani abu ba ne mai son ka kiran, mai son ka gaya ma a inda abin da ka yi ba daidai ba.
Wannan gaskiya ne.
Da Allah a yi haƙuri ko mun gode, a taya mu da addu'a.
Taya mu da
Muna godiya, muna wa kowa fata alkhairi.
Kuma muna da kowa da kowa.
To masu kallon mu, kun ji wa'annan gwanaye naku, wato sun muku fatan alkhairi da kuma addu'ar da kuke yi a gare su, babu shakka tana tasiri a gare su, sannan kuma suna roƙo ku ci gaba da yi musu wannan addu'o'i. Kuma kai Alhaji Tukur Sakkwato, suna maka fatan alkhairi, wato bisa bikin da kai na 'ya'yanka guda biyu, kuma duk da haka bai hana ka zuwa ka shiga hidimarsu ba. Suna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya sa alkhairi. Babu shakka suna godiya da irin abubuwan da kuke musu, irin su Agagu da dai sauransu, da irin su Alhaji wato Jabiru Sada Bigi Sakkwato da dai sauransu, da uwa uba shi kansa Kash Ankarin.
Sai dai ni ina gayyata ku aure na sati ɗaya ga sallah insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji abin da wato yaron naku ya faɗa a wutan 'yan biyar, yana gayyatar ku wato bikin aurensa wanda za a yi bayan sallah da sati ɗaya. To madalla, sai kuma wato wani kari idan Allah ya ƙara sada mu domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.